Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Buri Ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Mamuji. Wannan littafi zai ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya kuma ilimantar da ku. Ku dai ku ci gaba da bani goyon baya kamar yadda aka saba, ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Marubuciyar ta fara da cewa, Bismillahirrahmanirrahim. Sauri yake faman zubawa, amma yanda saurin nasa yake tamkar yana gudu ne, saboda yanda ko gani baya yi sosai. Ga babbar rigarsa sai cika take yi da iska tana ƙarawa. Da safe kafin ya fita jin zuciyarsa yake yi fes, saboda tunanin yau ranar sa'arsa ce, tunda za su je maula gidan mai arzikin da ya fi kowanne mai kuɗin jihar kuɗi, har ma da na wasu jihohin. Sai gashi masifar da tafi haɗarin mashin bala'i ta afko masa, don gwara ya san sama mashin ya yi da shi ya zubar a kan abin da rashin haƙurinsa ya ja masa a yau ɗin. Yana shanyo kwanar layin gidansa, wani mugun zufa ya yanko masa, ya tattaro kuzari da ƙarfin hali ya ci gaba da tafiya. Yana kallon tarin kalolin 'yan ta'addar da ke cike da ƙofar gidansa, sun baje suna shan iskar makeken bishiyar durumin da ke ƙofar gidan. Kusan su 15, kowanne da kalar mugun makamin da ke sauke cikin ƙugunsa ko wani sashe na jikinsa, wanda duk ƙaddara ta kaisa shiga huruminsu yanzu ne za su yi wa rayuwarsa illa, kuma ba wanda ya isa ya tanka, saboda hukumar ma da ikonta suke aiki, saboda zakinsu shine amintaccen yaron Dikko Dilla. Wasu daga cikinsu fuskokinsu cike suke da zanen sara ko suka, haka jikkunansu. Kusan ma babu wanda fuskarsa ba za ta saka mai ƙaramin ƙarfin jini zawo ba, saboda san babu alamar wasa a tare da fuskokinsu. Ga wani irin warin daga da wiwi da ke tashi tun daga farkon layin unguwar. Shi yasa yawanci duk wanda yake ɗan asalin gari ya san unguwar ba wurin ganganci ba ce, unguwar Sarki Zaki ne yau ce, san ba a mata garaje. Da gudu-gudu sauri-sauri ya ƙarasa shigowa gidan. Tsohuwar babbar rigarsa kalar ruwan madara da ta koma kalar brown tana sake ɗibar iska saboda sauri da yake ɗiba kamar zai tashi sama. Musamman yanzu da ya ƙara ganin bataliyar 'yan daban da ke ƙofar gidansa, kamar ƙofar gidan wani ƙaura. Yana shiga tsakar gidan, saboda tsantsar ruɗewar da yake ciki ya kwashi wani mugun tuntuɓe. Saura ƙirs ya kife cikin garin da iya Talatu ta shanya na kayan mata da take siyarwa. Duk da duk rabi garin kuka ne take zubawa saboda ya yi mata afkin siyarwa. Zaune take tana lissafin jarkar tsimin da ta saida, wadda duk rabi Jolly Juice ne ta zuba a ciki shi ma saboda afki. Kallonsa ta yi a matuƙar sheƙe, cikin takaicin yadda ya tashi goga mata asara ta hanyar ɓarar mata da gari. A ɗan hasale ta ce, "Wai me haka ne kake ta muzurai? Kana rawar jiki kamar ɓarawon da ya haɗiye kunama. Yanzu wannan garin da kake shirin ɓarar min, ka san hasarar nawa ne zaka jaza min? Wanda na san ko shekara zaka yi kana sana'ar taka ta mutuwar zuciya, ba za ka tara kuɗin biya na ba. In yi magana jarababben sarkin gidan nan ya ce baya son hayaniya, ko kuma ya kama min dabbobi ya sa a yanke masa, ina ji ina gani ƙatti su ci banza. To wallahi ban shirya hasara ba nan kusa, don haka ka fita ido na in rufe." Takalmin hannunsa ya fitar daga cikin babbar rigarsa da ta gama jiƙewa da zufa. Zufa na ƙara tsatsafo masa, yana zare ƙananun idanuwansa da suka fi kama da na Chinese ɗin hauren ƙasa. Ya ce, "Ƙaddara ta kan yi ɗaukan aron takalmin zaki ne yau, wanda kika ji Ɗahiru ya ce 5,000 suke na fita da su, wallahi sun katse fata-fata duka kafa biyu, gurin gudun mahaukatan karnukan da Alhaji Dikko Dilla ya sa aka sakar masa ga 'yan maula da mabaratan da suka tarar masa ƙofar gidansa, duk da tarin 'yan sandan da ke gadin gidan." Wani irin sabon ƙululun baƙin ciki da takaici ne ya ƙule ta, tana watsa masa wani mugun kallon takaici. Baƙin ciki ya hana ta ce masa ƙala, saboda duk iya ƙulwa da ɓaci ranta ya yi, saboda tsananin masifar da hakan zai jawo. Ta miƙe ta hau tattara kan akuyoyinta da kajinta da ke walwalar su filin tsakiyar gidan, don ta san yau akwai saukar aradu a gidan. Don yau ko butar gidan sai ta ci uwarta, idan ba Allah ya tsare ba bare su. Akuyoyinta da kajinta kuwa ta san tsaf zai take mata kawunansu su mace a banza. Tana zaman zaman ta Ruƙayya ta je Lagos ko wata shegiyar ƙasar ta haɗo jini da kafirai ko kuma ƙila wata ƙabilar. An zo an haife mata masifar da ba ita kaɗai ta addaba ba, har 'yan gari da anguwa. Don kuwa ne yau ba uban da baya tsoro da shakkarsa. Ga wani irin ƙwarjini da yake ƙara wa mutane tsoronsa. Wani ɗan ɗakin kaji ta gargaɗa su baki ɗaya ta rufe da kwaɗo.
Ta zare makullin ta dawo ta fara tattara garinta tana kwashewa cikin takaici da baƙin cikin da ke tafasa zuciyarta. Ta buɗe murya ta ce, "Nadiya, uwar uban me kike yi a bakin murhun har yanzu da ba za ki taso ki taya ni tattara duk wani tattalin arziki na da ke tsakiyar gidan nan ba? Kina ji mara danganar ubanki ya ɓallo mana bala'in da ya fi 1990 masifa." Ajiye filet ɗin robar da ke hannunta tana fifita wutar murhu da shi ta yi, ta taso gabanta na matuƙar faɗuwa saboda jikinta da ya yi sanyi da jin abin da babansu ya yi. Don tana jinsa duk abin da yake faɗa wa Iya Talatu. Ko ba komai ta san idan ba Allah ne ya fidda ta ba, a kanta ne zai sauke haushinsa, tunda ita ce mara galihu a gidan. Dan idan ya fara kowa shigewa ɗaki yake. Ranar ba mai fitowa sai ya gama fushinsa ya sauka. Ita kuwa dole take fitowa saboda bala'in Iya Talatu. Shi yasa idan ta fito yake sauke rabin haushinsa a kanta. Ga wani irin mugun tsoronsa da shakkarsa da Allah ya halitta a dukkanin zuciyoyin 'yan gidan, har ma da na waje. Sai dai za ta iya cewa ita kam tsoronta ya fi na kowa, duk da dai duk bala'i da masifar Iya Talatu da duk anguwar ake tsoro, ita ma shakkarsa take yi. Jikinta na ɗan rawa ta fara tattara wa Iya Talatu kayanta. Da 'yar waƙar Sani Sabulu wata 'yar budurwa ta shigo gidan, ta ci ado cikin riga da siket na atamfar Sheraton, 'yar 3,500, fuskarta a kimtse tsaf da kwalliyar da ta ji hoda da foundation da ta yi mata kyau ba laifi, da jambaki 24 hours, hannunta riƙe da jakarta da 'yar wayar ta bibo mai ɗan dama-dama, sai ƙamshin bakur take yi, daga gani cikin nishaɗi ta dawo. Cak ta tsaya tsakiyar gidan tare da kallon su cikin mamaki da 'yar fargaba, ganin sai tattara kayan tsakiyar gidan suke yi. Fuskar Iya Talatu ba alamar raha ko kaɗan. Ta mai da kallon ta kan babansu da ke tsaye gefe, sai zufa yake yi kamar wanda ya ci wuta. Ta kalli Iya Talatu ta ce, "Iya, lafiya kuke kakkamta kaya rana tsaka?" Harara Iya Talatu ta fara watsawa Dattiya da ke tsaye har lokacin. Kafin ta ce, "Rashin haƙurinsa ya kai sa ga ɗaukar takalmin zaki na yau ya sa ya je yawon maula aka haɗo su da miyagun karnuka suka yi wa takalmin fata-fata." Kallon babansu ta yi cike da takaicin rashin danganarsa da a koyaushe baya jawo musu alkhairi. Saboda fargaba da tsoron masifar da ya jawo musu, ba su ji ba ba su gani ba ta turo baki ta ce, "Ni kan baba, me yasa baka son koyaushe a zauna lafiya a gidan nan? Gashi yanzu mutum sai ya kwana biyu bai wani dogon motsi ba saboda tashin hankalin yaya ne yau. Yanzu wallahi ko mai neman aure na ya zo ƙofar gidan nan sai ya gwammaci karo da mahaukacin matashin kare akan fushin wannan abin da kai baba." Kallon Iya Talatu ta yi cikin takaici, ta ce, "Ni wallahi na koma gidan su Anti Saratu, sai dare ko gobe zan dawo. Don wallahi ba zan yarda a mari wannan kyakkyawar fuskar tawa a banza ba, tunda babu wanda yake siya min mai." Juyawa ta yi rai a ɓace cikin haushi da takaici ta fice ta bar gidan, tana gunaguni, saboda ta san tsab da marin ne ya gwara mashin ya yi sama da kai. Nadiya kuwa cikin sanyin jiki duk ta kai ma Iya kayan ta ɗaki ta dawo ta gaban baban nasu da ke tsaye yana muzuran ido cikin mursisi. Ya ce, "Ke ‘yan gwanan, yi musu dubara da allura da zare ki ɗinke su, ki kai ɗakinsa ki ajiye masa, kuma wallahi duk rintsi kar shegen da ya ce ni ne na saka su." Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle sa da manyan fararen idanuwanta cikin tashin hankali. Harara ya watsa mata ya ce, "Ba za ki yi ba ne kike kallo na kamar na ce ki kashe mutum?" Sun kuyar da kanta ta yi tare da girgizawa, idanuwanta na cikowa da hawaye ta karɓa da hannu biyu ta wuce. Baza babbar rigarsa ya yi tare da kaɗa mata iska, ya faɗa ɗakin Iya Talatu yana sharce zufan da ya kasa daina jiƙasa. Nadiya kuwa bakin akurkin ɗakin ta zauna, bayan ta ɗauko allura da zare ta hau yi wa takalman kwaskwarima. Jikinta na matuƙar rawa saboda sanin yau kwanan wahala za ta yi idan ya dawo ya ga wannan ɗinkin a jikin takalmansa bayan an tsinka. Daga takalmin ta yi ta ƙura masa ido tsawon mintuna 4 kafin ta sake sakin ajiyar zuciya a karo na babu adadi. Bayan zamanta na shirin ɗinkin takalmin, Iya Talatu da ke zaune haɗe da rai zuciyarta na ƙara cika da takaicinsa, ta harari ƙafafunsa cikin ƙuluwa, ta ce, "Kaga, ni dai daga can gefe kar ka taka ni da wannan ƙafafun naka da suka fi kama da kwafato. Kuma wallahi ka sani, matuƙar zaki yayi mummunan sauƙe mana bala'insa a ka, ka goga min asara, wallahi sai ka ji a aljihunka da cikinka, don wallahi sai na yi sati ban baka tuwo ba, tunda zuciyarka ta gama mutuwa sam ko kunya baka ji. Kullum kai ne daga haɗarin mashin sai karo da keke ko kuma gudun fanfalakin ceton rai, duk gurin yawon maular mutuwar zuciya." Bai kula ta ba ya hau cire babbar tsohuwar rigarsa da ke sharkaf da zufa, duk sai ta ƙara canza kala. Ficewa ya ɗauki buta ya nufi bayin da ke tsakiyar gidan. Ya fito ya zauna yana wanke kafafunsa da a koyaushe Talatu ke shan mata, saboda shegen yawonsu da shi ma ya san yana da shi. Saboda idan ya bazama cikin gari ya fara yawo, sai rana ta faɗi yake dawowa gida, wanda wani lokacin wahalar banza ce yake yi, Saboda har ya gamo gantalinsa ya dawo baya samo ko ₦5. Yana cikin wankin kafan ya jiyo ƙarar fito yana dosowa cikin gidan. Ƙafa ɗaya dama ya wanke. Zai fara ta biyun ya ji fiton yana sake dosowa cikin gidan. A take ya ajiye butar ya miƙe suka yi ido huɗu da Nadiya da ke zaune tana kallonsa cike da tausayin kanta na aikin da ya sa ta. Cike da borin kunya ya ɗauke kai daga kallonta, ya nufi ɗakinsa da Iya Talatu. Ya shige bai tsaya wanke ɗayar kafar ba, tunanin ƙila zaki ne ya dawo. Duk da ya san zaki san baya fito, saboda tsabar mulkin da yake murzawa a dabanci. Don ko wani hakimin bai kai sa baza mulki ba a tasa duniyar ta 'yan daba, wanda shi yasa ake kiransa da Sarki Zaki. Ita dai Iya Talatu bata sake kallonsa ba, saboda tana lura da duk hankalinsa duk ba kwance yake ba, saboda abin da ya yi ɗin. Sai dai ba za ta yi masa magana ba, ƙyalesa za ta yi, ai zakin shine daidan kowanne ɗan banza na gidan da na waje. Ci gaba ta yi da haɗa garin kayan matanta tana ɗaurawa a leda, ba tare da ta kalli ko inda yake zaune yana ƙoƙarin shafawa ƙafafun nasa basilin kamar wanda zai je wani gurin. Lala ne ya shigo gidan yana fito ɗauke da wata baƙar leda ta kayan neyo da ya karɓo masa guga, saboda akwai su da babbar hidima, saboda an bi Dikko Dilla na gari, kuma zakinsu shine babban yaronsa da ya fi yarda da shi da ɓoyayyun ayyukansa. Ɗakin zakin da ke farkon shigowa ta zauren gidan ya shiga, ya ajiye masa kayan kan katifa ya fito, ya jawo ƙyauren ɗakin. Har zai fice ya dakata tare da juyowa da sauri ya kalli Nadiya da ke riƙe da takalmin zaki da aka siyo masa daga Kaduna. Baki ya sake cike da mamaki da tantama, ya dawo gabanta ya tsaya yana kallon hannunta da ke riƙe da su yana rawa, alamar a matuƙar tsorace take. Cikin tsananin mamaki da muryarsa irin ta riƙaƙƙun 'yan ta'adda, ya ce, "Wannan meye a hannunki?" Yana nunawa da hannunsa saboda sanin ba magana take yi ba. Jikinta har wani irin rawa yake yi saboda tsananin halin da zuciyarta da gangar jikinta suke ciki. Hannu na rawa ta ɗaga za ta nuna ƙofar ɗakin babansu, sai ta tuno da gargaɗinsa. Ta yi saurin sauke hannu tana sake ƙanƙame takalman. A masife ya ce, "Ke, uban wa ya ce ki shiga ɗakin sarki har ki ɗauko wannan takalmin?" Ɗan zaro manyan jajayen idanuwansa ya yi, saboda sai a lokacin ya lura da yadda suke. Ya haɗiye wani yawo cikin jinjina mata ya ce, "Wallahi idan kuwa sunana ya fito a cikin waɗanda suka gani, sai na ƙarasa mayar da maraji bayan rashin maganar da kike fama da shi." Ficewa ya yana jinjina mata, don kuwa ba ƙaramin jarumtar taɓa matakalmin ta yi ba. Yana fita ƙofar gidan a take ya tsegunta wa Nano, yana cewa, "Baba, yau fa akwai saukar arado a cikin gida da unguwar nan, mu bi a hankali, don kuwa yau an taɓo sarki inda ba a taɓowa." Cikin gidan kuwa, jiki a saɓule ta tashi ta siɗaɗa ɗakinsa, ta ajiye daga ciki. Bakin ƙofa ta dawo cikin gida ta ci gaba da aikin tuwon Iya Talatu na siyarwa da dare. Jikinta a matuƙar sanyaye don har wani zazzaɓi take ji. Iya Talatu na gama ɗaurin garinta na mata ta tattara ta zuba cikin jakar da take yawon sana'ar kayan matan. Ta miƙe bata ce masa ƙala ba, musamman ganin magariba ta gabato. Tana sane da idan ba Allah ne ya rufa asiri ba, ba zai fita sallar ba, sai dai yayi a gida. Daga bakin ƙofar ɗakin ta tsaya, ita ma zuciyarta na ƙara tafarfasa. Ta kalli Nadiya ta ce, "Ke, kin gabar tuwon nan, dan kuwa ko an yi sa kwantansa zan yi, saboda babu mai gigin zuwa gidan nan idan sarki ya dawo ya fara sakin bama-baman bala'insa." Babu ɓata lokaci ta sauke katuwar tukunyar tuwon, miyar kuwa tun da sun yi sai a yi tuwon siyarwar gobe da ita. Dan dama Iya Talatu na hakan, a cewar ta miyar ma ta fi zaƙi saboda magi da kayan miyar sun ƙara tsuma. Ana kiran magariba ta gama tsare tsakiyar gidan da bayinsu, wanda wannan kuma ka'idar zaki ce, dole ake share gidan da yamma a wanke masa bayi saboda wankan maraice. Duk da bayin babu siminti haka take kelaye masa ruwa ta wanke. Gama alwalarta ke da wuya ta hangi Jeje ya shiga ɗakin zaki da wata irin katuwar sharɓeɓiyar wuƙa mara kyawun gani. A take hankalinta ya tashi ta miƙe, saboda da zarar ka ga Jeje to sarki na nan, saboda shine amintaccensa. Shi kuma babu abin da yake yi sai da Jeje, saboda Jeje ya kasance tamkar wani sashe na jikinsa da rayuwarsa. Jeje shine mutum na farko da yake gani tamkar a matsayin ɗan uwansa na jini, wanda ya sani kowane bala'i Jeje zai iya runguma a kansa. Sun sha fafatawa da manyan 'yan ta'addar wani yankin. Jeje ke kare masa kowanne irin sara da suka ne, shi yasa jikinsa da fuskarsa kusan ko ina ɗinki ne na sare-sare. A sulale ta shige ɗakinta da ya zamto na mamarta tun tana raye. Ta shimfiɗa tabarmar sallarta, ta kabbarta da sauri saboda ta san daga yanzu komai na iya faruwa. Iya Talatu na fitowa alwala ta hango fitowar Jeje daga ɗakinsa. Ta sake haɗe rai, takaicin datti yana dawo mata sabo. Ta zauna babu ɓata lokaci ta yi alwala ta miƙe, tana ji yaro na sallamar a bashi gishiri da daddawa na 70. Ta yi kamar bata ji ba ta faɗa ɗaki. Tana mitar yanzu ga ciniki na bibiyar mutum amma ba hali, saboda ni na fi kowa asarar rayuwa ta auren ɗan maula a cikin masu maular ma mara dangana.
Shi dai Datti yana jin ta bai ce ƙala ba, ya tayar da sallarsa ya fara saboda ya san Talatu idan ta fara mitar ta sai ta hana duk wani jin daɗinsa walwala. Babban drum ɗinta da ke gefen randar tsakar gidan cike da tsiminta da ta zuba wa Jolly Juice har da ƙarin tiyara sachet ɗaya, ta ji yayi wata irin ƙara alamar bol aka yi da shi. A take ta tayar da sallah tana hararar bayan Dattiya da ya ƙi sallame sallah bayan ta san ya gama. Wata irin kakkausa buɗaɗɗiyar muryar da ke natse da iko tare da tsatsauran rashin arziki ya ce, duk uban da ke gidan nan ya fito kafin wallahi yanzu na sa buldoza ta zo ta bi ta kan gidan nan gaba ɗaya. Wani yawo Datti ya haɗiye yana fici-fici da ido cikin ƙarfin hali irin na ya nuna sallah yake yi, ya yi gyaran murya alamun sallah suke yi. Sake ɗaga murya ya yi, ya ce, jeje, kira min Anne a waje, ya zo duk uban da ke cikin gidan nan idan bai fito ba ya sakar musu bingo, ya ci uwar kowa da kowa ya fito min da su. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Iya Talatu da Dattiya suka sallame sallar a tare. Tana kalle sa ta ce, wallahi ka tashi ka fita ka faɗa masa gaskiya. Tun kafin a sako mana shegen bingo ɗin nan, ya zo ya yi min ɓanna. Kana gani wancan karon ina ji ina gani aka sako sa ya yi min kace-kace da katifa. Ta yi kamar injin aka saka, aka ɓarza. Kallon ta yi a ɗan hasale, ya ce, wai Talatu, me yasa baki da imani ne sam? Ba kya girmama ni a matsayin mijinki, kullum sai rashin ɗa'a. Wani sheƙeƙe ta kalle sa, ta ce, yanzu ne kake maganar miji da mata? Kana ji ɗan ta'addar ɗan ƙanwarka yana min fatali da kayan tattalin arziki na? Nadiya da ta gama sallah a sadade ta fito tana bin bango hannuwanta a fuskarta, saboda ta san ita ce za ta fara shan mari. Fitowa da tiyaye yana zakuɗo kafaɗa, fuska da alamar tambaya ya ce, kai zaki, ba na son rashin arziki. Me ya faru kake mana barazana da buldoza da magaribar nan iye? Wani kallo zakin ya yi masa da manyan idanuwansa masu rikita mutane da ƙwarjininsu. A take ya gama karanta yanayin baban, kuma ya san duk duniya babu uban da ke da jarumtar da zai yi kalula ya ɗauki abinsa ba da izininsa ba, sai baban. Kallonsa ya gama na mintuna kafin ya jiyo gurin Nadiya da ta rabe a bango kamar munafuka. A take ɗinkin zare da allurar da ke jikin takalminsa suka dawo masa. Ya san ba aikin kowane ɗan iska ba ne sai ita. A take ya fisgo ta ya kifa mata wani lafiyayyen mari. Ta yi saurin zubewa ƙasa tana girgiza masa kai, alamar ya yi haƙuri, hawaye na cikowa idanuwanta. Cikin muryar bada umarni ya ce, wallahi kika sake shiga hurumin da ba naki ba, sai na karya wuyanki, na bawa bingo namanki, daga ke har uban da ke saki. Jeje ya yi wa wani kallo ya ce, ka san me za ka yi akan hakan? Juyawa ya yi fice yana murɗa zaren layar maganin ƙarfe da ke ɗaure da murɗaɗɗiyar kwandar hannunsa. Kasancewar babu riga a jikinsa sai baƙar singlet da dogon wando baƙi, wanda kusan kullum su ne kayansa. Shi yasa murɗaɗɗen jikinsa ke sake sakawa mutane shakkarsa. Kallon baba Jeje ya yi tare da sakin wani lalataccen murmushin kafin ya juya ya bi bayan zaki yana ɗan kallon gefen Nadiya saboda jin sheshshekar kukanta da ta fara bayan barin zaki gurin. Ba kunya baban ya kalle ta cike da ƙarfin hali ya ce, ke, ba na son shashanci, me aka yi na kuka? Maza maza tashi ki bar nan. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta ta zauna inda ta gama sallah. Tana jiyo sa lokacin da ya sauke wani irin numfashi mai ƙarfi yana cewa, wai fitar kutso. Baza rigarsa ya wuce waje hankalinsa kwance, ya nufi ƙofar gidan Malam Idi makwabcinsa da suke firar dare tare har ma da cin tuwon dare tare. Haka ma sana'arsu guda wato yawon maula. Wani tsakin takaici iya Talatu ta saki da ta fito ta ga yanda tsakar gidan yayi jajir da kalar tsiminta da yayi fatali da shi. Tana tattara robobin drum ɗin da ya fashe. Ta ce, wallahi dai Ruƙayya kin cuci rayuwata ni dai ko bayan mutuwarki ban huta ba. Dan gwara a ce kina nan da wannan masifar da kika bar wa jama'a. Kai wallahi Allah ya tsine wa yawon duniya. Ita dai Nadiya na jinta ta lafe saboda kullum idan aka taɓo iya sai ta tsine wa yawon duniya da ya sanadiyar samuwar ya zaki, wani zubin kuwa ta uwar ake zagi. Ɗakinsa ya koma zuciyarsa ba wata doguwar damuwa, saboda yau babbar rana ce a gare su, sun yi nasarar ƙwace mulkin shiga da fice na duk wani baƙin mai ta hanyar ruwa, wanda ya san gobe suke da babbar hidimar bikin murna, wanda Alhaji Dikko ya saki wasu mahaukatan kuɗi aka tsara, shi yasa kawai yau bai yi wani ɗaukar mataki ba, duk da dai za a ɗan koya wa baban hankali. Ba don haka ba wallahi da yau kowa sai ya ji a jikinsa ko dukiyarsa. Ƙarfe 10:40 baba ya taso daga gurin fira yayo gida, yana shigowa kai tsaye nufi butar da ke bakin gurin wanke-wanke. Yana juyowa ya yi ido huɗu da bingo, yana wani irin shashsheka yana zaro harshensa da ke dalalar yawun da ke nuna tsantsar haɗarinsa. Butar ya sake cikin tsananin tashin hankalin da bai sani ba, ya ce, ya salamu, ya azizu, wai me nake gani haka? Ke Talatu, ke Talatu, Nadiya, Nadiya za ki fito ko sai na ci gidanku idan na same ki?
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Karar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.